Kamar yadda kuka saurari wannan waƙa ta mawaƙi Umar M Sharif a farkon wannan bidiyo, na tabbatar da cewa mai saurare kun ji daɗin wannan waƙa, kuma na tabbatar da cewa mai saurare mutane da dama ba ku taɓa sauraron wannan waƙa ba, wato ta mawaƙi Umar M Sharif, wato mai suna Rayuwa. Ita dai wannan waƙa dai ta mawaƙi Umar M Sharif waƙa ce wacce ya saka ta a cikin wani sabon series nasa da yake haskawa a tasharsa da ke kan YouTube channel ɗinsa. To shi dai mai saurare, wannan series ɗin da sunansa Rayuwata, kuma na tabbatar da cewa mai saurare mutane da dama su san da cewa mawaƙin wato Umar M Sharif ya fara sakin wannan series nasa wato mai suna Rayuwata ba, domin kuwa a yanzu haka series ɗin yana nan ya saki episode 1 tare da episode 2. Mai saurare, kuma na tabbatar da cewa wannan waƙa ta mawaƙi Umar M Sharif, tabbatar da cewa mai saurare ta burge ku sosai, kuma kai daga jin wannan waƙa ka tabbatar da cewa series ɗin ma zai gamsar da kai sosai. To mai saurare, hakika da duk wanda ya san mawaƙi Umar M Sharif mawaƙi ne wanda ya shura wajen rera waƙoƙi na soyayya, musamman ma a wannan shekara da muke ciki ta 2022, domin kuwa mawaƙin ya rera waƙoƙi daban-daban, domin kuwa wasu ma a yanzu haka bai saki wa'annan fitattun waƙoƙi nasa ba. To mai saurare, ku dai biyo mu cikin bidiyon nan har ƙarshe domin ku ci gaba sauraron bayanai daban-daban akan mawaƙin wato Umar M Sharif. Sannan mai saurare, muna roƙonka da idan farkon ziyartar kunnen ta mu, kada ka manta ka daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa don sanar da kai sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka wato Nasara 24. Sannan kada ka manta ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan inda dama mai saurare, ka daure ka mini share na wannan bidiyo zuwa wasu group ɗinka da sauran kafafen sada zumunta da kake amfani da su. To mai saurare, ita dai wannan waƙa mai suna Rayuwa Ta, insha Allah nan ba da jimawa ba za mu kawo muku ita a wannan YouTube channel ɗin ta mai albarka wato Nasara 24, domin kuwa shi ma mawaƙin insha Allah nan ba da jimawa ba zai saki wannan waƙa, duba da yadda masoyan mawaƙin wato Umar Sharif suke ta cewa ya za su samu wannan waƙa, domin kuwa a jiya mawaƙin wato Umar M Sharif ya saki wato shirin nasa mai suna Rayuwata wato episode 2, a ciki ya saka wannan waƙa, duba da yadda wasu da suka kalli wato shirin nasa mai suna Rayuwata episode 2 ɗin suka ji wannan waƙa suke ta yi mai comment akan cewa ya za su samu wannan waƙa. To mai saurare, insha Allah nan ba da jimawa ba za ka kawo muku cikakkiyar wannan waƙa. Mai saurare, kada ka manta ka daure ka taɓa alamar subscribe a cikin wannan bidiyo, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa don sanar da kai sabon shirye mu da zarar mun ɗora a wannan shirin ta mai albarka wato Nasara 24. To mai saurare, hakika dai mawaƙin wato Umar M Sharif dai ya saki waƙoƙi daban-daban a wannan shekara ta 2022, domin kuwa a wannan shekara ne ya saki wani zazzafan album ɗinsa wato mai suna Mai Farin Jini. To kuma a yanzu haka ma akwai waƙoƙi zafafa wa'inda ake jin su a kafafen sada zumunta, musamman manhajar TikTok. Za a ji waƙoƙin mawaƙi Umar M Sharif daban-daban wa'inda har yanzu bai saki wa'innan waƙoƙi ba, kuma wa'innan waƙoƙi su ma sababbi ne. Kuma na tabbatar cewa mai saurare, insha Allah nan ba da jimawa ba za a kawo muku wa'innan sababbin waƙoƙi da kuke ji daban-daban, domin kuwa mutane suna ta faman comment akan cewa ya kamata a saki wa'innan sababbin waƙoƙi. To mai saurare, shi dai mawaƙin wato Umar Sharif a koda yaushe burinsa ya ga ya faranta masoyan.